العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. الأذكار القرآنية. Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu da muke tsitsinto wasu zikirai na Alƙur'ani mai girma, muna faɗakar da mutane don ya zama muna da kyakkyawar alaƙa da Alƙur'ani. Na'am, duk wata addu'a ta biyo bayan addu'ar da ta zo daga cikin Alƙur'ani mai girma. Yau muna kan wasu manya-manyan ayoyi na Alƙur'ani mai girma a cikin babbar sura cikin manya-manyan surorin Alƙur'ani, ita ce Suratul Baƙara. Waɗannan ayoyi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa suna cikin wani kanzi ƙarƙashin al'arshin Allah, suna cikin wata ma'ajiya ƙarƙashin al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗanne ne wannan ayoyi? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan ayoyi ne guda biyu kacal, aya ta 285 da ta 286 a cikin Suratul Baqara. Wannan a cikin taskar al'arshin Allah suke, kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama min tahtil arsh yayi bayani. Kuma a'zamu kunuzud duniya kenan. Duk wani taska da ke cikin duniya, ba wani taskar da ya kai wannan Ayatul Kursiyu, babu. Duk abin da yake ƙarƙashin ƙasa da za a yi amfanuwa da shi, hankali zai yi tunani a kai, ba wanda ya kai wannan kanzi mai girma wanda manzon Allah ya mana wasiya mu karanta. Ga Abu Mas'udin al-Badri, sahabi ne, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah ya ce al-ayatani min akhiri suratul Baqara, ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta su a cikin dare ɗaya wallahi sun ishe shi. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim, su ne ayoyin amar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Me ake nufi da kafatahu? Sun ishe shi ko bai yi qiyamul laili ba. Lafazinsu, wa'azin da ke ciki, Allahu akbar. In ka karanta za ka kwanta bacci ko baka yi qiyamul laili ba, sun ishe ka. Ko kuma sun ishe ka min tilawatil qur'ani fi dhalika laila, sun ishe ka ko baka yi karatun qur'ani ba a wannan dare. Waɗannan ayoyi saboda su kafiya shafiya ne, sun isar maka. Wasu suka ce kafatahu min kulli su, sun ishe ka daga dukkan wani damuwa da baƙin ciki, abu mai cuta. Wa min kulli shay'in yuz'ijuka wa min kulli shar, duk abin da zai dame ka kuma dukkan wani sharri sun ishe ka. Waɗannan ma'anoni gabaki ɗayansu annabi yana nufin su ne. Don haka a rinka karanta Ayatul Kursiyu da gaske, kamar yadda wato Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah yi masa rahama, ya yi bayani sosai dangane da falalar waɗannan ayoyi guda biyu. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Ka haddace, ki haddace, ku haddace, ku koya wa 'ya'yanku, ku koya masoyanku. Ina muku wasiya da haddace Amanar Rasulu da kuma karanta Amanar Rasulu har zuwa ƙarshe kullum in za a kwanta bacci. Allah tashe mu lafiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.